Shi bawan Allah gan da na bashi wannan sunan Allah, da yake da gaske yake yi, ashe ya taba wani laifi, ana neman shi, shi kuma gashi ya zo ya tuba. Bayan ya tuba shi aka kama shi, aka kai shi court, shi aka sentence shi to prison 9 months. Da na samu labari yana kulle, sai na je na gaishe shi. Sai ce, "Malam, kaga ana nema na ba same ni ba, amma da na tuba na bar su abun Allah, shi lokacin Allah ya sa aka kama ni. Me za ka ce?" Na ce, "Alkhairi ne gare ka." Ya ce, "Malam, har yau ma alkhairi ina cikin sarka?" Na ce, "Alkhairi ne, abin da ka riga ka bari, kada ka koma ciki. Duk matukan ka tuba, ka riƙe tuban nan da kyau. Kuma sunan Allah nan da na baka ka riƙe shi." Ya ce yana saye cikin cell ma abin da yake yi kenan. Yana gidan sarka, na je na gaishe shi bayan ya samu wata 3. Kamin a ce kwana 2 an sake shi. Ya dawo. Yanzu hakan da nake magana da ku, cikin matasa yana cikin mawadata kuma mutane masu daraja. Ya gina three-story building, makaranta da school, free. Three-story building ya gina, makaranta da school, abin ga ana zuwa ana karatu, Arabic and English for free. Ya gina masallatai, ban san adadinsu ba. Amma an yi zamanin da ya fidda sammani, saboda mai cikin abin gansu, kakanninsu, ba wanda ya taba kuɗi, ba wanda ya taba gini, ba wanda ya taba zama wani abu. Haka kuma cikin aihuwansu ya gani kamar dukansu za su mutu ne cikin walakanci kamar yadda magabatansu suka yi. Amma wallahi da ya riƙe wannan sunan Allah, yau yana ce mini shi bai san wani ayan Alkur'ani ba, bai san wani sunan Allah ba shi wannan. Ko tuntube ya yi, sai ka ji ya ce, "Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz." Ka riƙe wannan, ka ringa yi. Kowane lokaci za ka yi, ka tabbatar duk abin da ka nemi wurin Allah kuma ka same shi. Ka tabbatar da haka cikin zuciyanka. Shi sa ne shi Ubangijinmu Allah yana cewa, wato ya kai lokacin da mutane